Ƙara kira ga iyaye da shugabanni, wannan annoba da Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe mu na rufe mana makarantunmu na addini da makarantunmu na boko, a samu wasu malamai su dinga ma yara lesson a cikin gidaje, a samu wasu malamai su dinga ma yara muraja'a na karatun Alkur'ani, domin wannan rufe makarantu ya sababar mana da masifa wadda la tu'addu wa la tuhsa. Yara sun koma sai waƙoƙi. Can wani ya gama yayansa wai shi Gwanja, yanzu kuma wani bureka ne ya zo. Tun da Gwanjan nan ya ce sama mata mun yi mun yi su sauko ƙasa, har yanzu abu ya faskara. To yanzu ga wani bureka yana shirin karere ya mana 'ya'yanmu, yana shirin karere ya mana tarbiyyar yara. Yau rumfar mai aski waƙar bureka, kasuwa waƙar bureka, mai sai da makilin waƙar bureka, magidanta lalatattu a cikin gida waƙar bureka. An rusa mana tarbiyyar yara, kuma yana cikin amana da Allah subhanahu wata'ala ya dora akan iyaye. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu makiwata ne, kowa sai an tambaye shi kiwon da Allah madaukakin sarki ya bashi. Ƴaƴan nan namu amana ne a gare mu. Shi yaro kaman karatu ne, sai da tuni. Idan babu tuni mantawa ake. Yanzu wasu yara da suke haddan Alqur'ani haddan su ta rushe. Yaran mu da suke nursery school da waɗanda suke primary school da waɗanda suke secondary school, duk kwakwalensu sun disashe saboda ba makaranta, babu lesson, babu muraja'a. Ina ƙara jan hankulan iyayenmu su ji tsoron Allah, su ƙara dubiyar wannan amana da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a kawunansu. Idan da wasu makwabta, a haɗu gida biyu ko gida uku, a tara yara ana musu muraja'a na karatun Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da littattafanmu na fiqh, a dinga musu muraja'a na karatuttukansu na boko, mathematics, English, physics, chemistry da sauran darussa, domin yaranmu su tashi cikin ingantacciyar tarbiyya ta rayuwa. Amma waɗannan waƙoƙi da waɗannan shirye-shirye da ake saki, ana sakin tarbiyyar yara tana ƙara rushewa, shi ke sababar da yawan wannan fyaɗe-fyaɗe da ake ta yi da lalacewar tarbiyya da sara suka da sace-sace, domin da zarar mutum ya zauna babu abin da zai yi, to kuma wani abin zai samu wanda zai yi. Idan bai yi na alkhairi ba, to na sharri zai faru. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi amfani da wannan tunasarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.